Haushar tashar da ke tsaye gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya jaddada aniyarsa na ci gaba da tabbatar da tsaro da kuma samar da zaman lafiya da kawar da ta'addanci a faɗin Najeriya. Hedikwatar tsaro a Najeriya ta tabbatar da zuwan jami'an sojin Amurka 100 zuwa ƙasar. Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya ce ya koma jam'iyyar APC ne domin samar wa jihar Kano ci gaba. Yayin da Majalisar Ƙoli ta Addinin Musulunci a Najeriya ta yi watsi da zargin da aka yi wa tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabiu Musa Kwankwaso wanda ƙasar Amurka ta yi. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, a yau muna Talata 29 ga watan Sha'aban shekarar 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 17 ga watan Fabrairun 2025 miladiya. Farko kanin labaran, wato da 26 miladiya, farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya tabbatar da cewar gwamnatinsa za ta ci gaba da bai da hankali wajen yaƙi da ta'addanci da 'yan ta'adda a ƙasar. Tinubu ya sake jaddada haka a birnin Yola na jihar Adamawa jiya Litinin yayin da yake ƙaddamar da buɗe wasu ayyuka da gwamnan jihar Ahmadu Umaru Fintiri ya kammala. Shugaban ya yaba wa jami'an tsaron sojin ƙasar har ya buƙaci jama'a da su ci gaba da taimaka musu wajen gudanar da ayyukansu. Ya ce idan aka haɗa kai da sauran jami'an tsaro da al'umma za a samu nasarar da aka sa a gaba. Tinubu ya kuma yaba wa gwamna Ahmadu Umaru Fintiri bisa ayyukan da ya yi ƙarƙashin gwamnatinsa. A gefe guda kuma Tinubu ya yaba wa mai bashi shawara kan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu wanda ya bayyana shi a matsayin ɗa da yake alfahari da shi a yankin arewa maso gabashin ƙasar. Ya ce irin sadaukarwar da yake yi zai kawar da dukkanin maƙiyan ƙasa. Ya yaba masa bisa yadda yake aiki da ƙwarewa, juriya, gaskiya da jajircewa. Shugaba Tinubu ya ziyarci jihar Adamawa a jiya Litinin domin ƙaddamar da wasu ayyuka wanda gwamnan jihar ya kammala. Hukumar daƙile wato cin hanci da rashawa a Najeriya EFCC na ci gaba da tsare tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufai wanda ya shafe kwana guda a hannun hukumar bayan amsa gayyatar da ya yi a jiya Litinin. An gayyaci El-Rufai bisa almundahanar Naira biliyan 432 a zamanin yana gwamna a jihar Kaduna. El-Rufai ya shiga helikwatar, wato ya isa helikwatar jiya Litinin da ƙarfe 10 na safe domin amsa tambayoyi bisa zargin da 'yan majalisar dokoki na jihar suka yi na karkatar da kuɗaɗen. Sannan ana tuhumarsa da yin kutse a wayar mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan tsaro Malam Nuhu Ribadu. El-Rufai ya yi gwamna a jihar Kaduna daga shekarar 2015 zuwa 2023. Bayan halartarsa zuwa helikwatar a jiya, wasu matasa sun yi zanga-zanga domin ganin an sake shi. Sai dai hukumar ta ci gaba da tsare shi har zuwa safiyar yau Talata. Majalisar Ƙoli ta Addinin Musulunci a Najeriya ta yi watsi da zargin da aka yi wa tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabiu Musa Kwankwaso kan zargin tauye 'yancin addini da Kiristoci. Ƙasar Amurka ce ta yi zargin Sanata Kwankwaso da tauye 'yancin Kiristoci da kuma ta'addanci da cin zarafin ɗan adam wanda ya sa suke duba yiwuwar saka masa takunkumi. A wata sanarwa da sakataren majalisar Nafi'u Baba Ahmad ya sanya wa hannu, majalisar ta yi alawadai da zargin da aka yi wa Kwankwaso. Majalisar ta ce yayin da ƙasar ke ci gaba da fuskantar matsaloli na tsaro da ta'addanci da 'yan bindiga, babu wani ko wata ƙungiya da ke sa hannu wajen musgunawa Kiristocin. Majalisar ta ce saka Najeriya cikin waɗanda ake sa idanu a kansu ko kuma sa wato zargin Kwankwaso za a iya misalta shi da wata manufa ta daban. Sannan kuma ta bayyana damuwa kan yadda ake juyar da labarin abubuwan da ke faruwa na matsalolin tsaro a ƙasar zuwa wata alƙibla ta daban. Majalisar ta ce ba za ta lamunci yadda ake ci gaba da ɓata Najeriya da 'yan ƙasar wajen alaƙanta rashin tsaro da yi wa Kiristoci kisan ƙare dangi ba. Masu kallo da sauraro, labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Wannan dai gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku, za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka Man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku manta, labaran kuna sauraron sa ne da kallo kai tsaye daga nan ɗakin labarai na Matashiya TV. Wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lambobin mu 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Ƙungiyar tsaro da tabbatar da zaman lafiya ta Nigerian Peace, Unity and Progress ta gudanar da taron karrama wasu daga cikin mambobin ƙungiyar wanda aka yi domin ƙara musu girma da kuma ƙarfafa musu gwiwa a sha'anin yadda suke gudanar da al'amuransu. Shugaban ƙungiyar, wato babban kwamandanta na ƙasa, Ibrahim Adam Isa, ya kuma buƙaci gwamnatin da ta shiga cikin al'amuransu wajen tallafa musu da kayan aiki domin yaƙi da ta'addanci a jihar Kano da ma Najeriya baki ɗaya. Khadija Ahmad Tahir na ɗauke da cikakken rahoto a kai.
Ƙungiyar wanzar da zaman lafiya da tabbatar da tsaro ta Nigerian Peace, Unity and Progress ta yi bikin ƙarin girma ga wasu daga cikin jajirtattun jami'anta 26. A yayin bikin, ƙungiyar ta makala ƙarin girma ga jami'ai shida, inda ta ce za ta makala wa sauran a nan gaba, sakamakon takaita taron da ta yi bisa ibtila'in tashin gobarar da aka samu a kasuwar Singa a Kano. Dr. Ibrahim Aliyu, National Intelligence na ƙungiyar, na daga cikin waɗanda aka ƙara wa girma, kuma ya ce ƙwarewa da jajircewar jami'an ne ya sanya ƙungiyar ta ga dacewar zaɓo jami'an domin karrama su da ƙara ƙarfafa musu gwiwa don ci gaba da taimakawa jami'an tsaro wajen tabbatar da zaman lafiya a faɗin Najeriya.
Ƙwararru ne sanannu, kuma ƙwarewarsu a cikin aikin da kuma jajircewarsu ce ta sa aka ɗauki wannan matsayi aka basu, da kuma ita kanta wannan ƙungiya mai albarka, domin kawo taimakawa jami'an tsaro don kai ƙarshen wannan matsaloli na tsaro. Mun san za su iya, insha Allah. Abinda muke fata, al'umma su ba da goyon baya ga wannan ƙungiya, su kuma ba wa jami'an wannan ƙungiya goyon baya, da kuma ita kanta gwamnati, domin ganin cewa an haɗa hannu, an haɗa hannu da ƙarfe, ko kuma in ce hannu da hannu, domin kai ƙarshen matsalolin da ke faruwa a wannan ƙasa gabaki ɗaya.
Ya buƙaci al'umma da su baiwa jami'an ƙungiyar goyon baya ta hanyar haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen yaƙar matsalar rashin tsaro a ƙasar. Shi ma a nashi jawabin, kwamandan ƙungiyar na ƙasa Ibrahim Adam Isa ya ce sun yi ƙarin girman ne tun daga matakin ƙasa da jihar Kano don ƙara ƙarfafa tsaro a ƙasa, musamman a jihar Kano. Ya yi kira ga gwamnati da ta taimaka ƙungiyar da kayan aiki da motoci domin ganin ta ci gaba da gudanar da ayyukan ta yadda ya kamata da tabbatar da zaman lafiya a Kano da ma ƙasa baki ɗaya.
Alhamdulillah, dama al'umma su muke kira da su ba na haɗin kai, musamman abubuwan da dama wasu al'umma suke tunani. Kasan ƙungiyoyi kala-kala ne, amma wannan runduna ta Peace ƙungiya ce wanda tun daga kan matakin local government register, tana da matakin rijista ta Kano, tana da matakin rijista ta ƙasa, a ta United ma tana da rijista da shi. So da haka ba ƙungiyar da take da manya-manyan rijistoci da ita irin wannan na Peace and Unity. Sannan bayan haka muna da rijista wadda take kusan American Spain ma da suka zo mu suka ba rijista a wannan jiha ta mai albarka. Da haka wannan ƙungiyar ta kai matsayi wanda kawai nuna kanta ne wani zubin bate da kuma irin abubuwa, amma alhamdulillah, Allah sai ya janyo mana wayannan mutane, muka bujiro da cewar su zo su ba rundunar nan gudunmawa da al'umma da suke ƙasa. Na san Allah da mutane za su ba ta haɗin kai da goyon baya don gudanar da aiki, dama su ake wa aikin. To sako na ƙarshe, ina kira da gwamnati musamman ta taimaka wannan ƙungiya, ba don kuma ta duba al'ummar da aka tara, ba iya wasu 'yan mutane ne aka kira saboda halin rayuwa. Yau da za a ce gaba ɗaya a kira mutanen jihar Kano MPs, kuna gani har da bako da ya zo daga Bauchi State, kun ga wannan abin alfahari ne. Don haka gwamnati ta taimaka wannan runduna da kayayyakin ayyuka da motoci da wasu abubuwa don a tabbatar da cewa an samu zaman lafiya a wannan jiha tamu mai albarka.
Jami'an ƙungiyar da sauran manyan baƙi da dama ne suka halarci taron. An gudanar da taron ƙarin girman ne a ranar Lahadi a makarantar Mamman Bais da ke ƙaramar hukumar Fagge a Kano. Khadija Ahmad Tahir, Matashiya TV.
To a gaida Khadija.
Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya bayyana cewar ya koma jam'iyyar APC ne domin samar da ci gaba ga jihar Kano da al'ummar jihar baki ɗaya. Gwamnan ya bayyana haka ne a yayin bikin gangamin karɓarsa zuwa komawa jam'iyyar APC wanda aka yi a jiya Litinin a filin wasa na Sani Abacha da ke Kano. Gwamnan, a wata sanarwa da daraktan yaɗa labaransa Sanusi Bature Dawakin Tofa ya sanya wa hannu, ya ce gwamna ya bayyana cewar jihar Kano ta yi girman da za a ce an samu gibi tsakaninta da gwamnatin tarayya. Ya ce ya zama wajibi jihar Kano ta shige gaba domin zama cikin masu bayar da gudunmawa don amfanar da al'umma a nan gaba. Sannan kuma ya zama dole Kano ta zamto cikin wato tsarin sabunta fata na Shugaba Bola Ahmed Tinubu, wanda a cewarsa ake wato aka samar don amfanar da al'umma. Ya ƙara da cewa haɗin kai tsakanin Kano da gwamnatin tarayya za a samu ci gaba da ƙarfin gwiwa da kuma daidaito. Gwamnan ya yaba wa Sanata Kashim Shettima da gwamnonin jihohin Jigawa, Filato, Sokoto, Yobe, Borno, Kaduna da Katsina bisa halartar babban taron. Sannan ya yaba wa tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Ganduje da shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano Abdullahi Abbas da sauran 'yan jam'iyyar da kuma 'yan majalisar tarayya da na jiha bisa goyon bayan da suka bashi. A yayin taron, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Farfesa Nentawe Goshwe Yilwatda ya buƙaci masu ruwa da tsaki na jam'iyyar da su marawa gwamnan baya tare da taimaka masa. A nan kuma hedikwatar tsaro a Najeriya ta tabbatar da isar dakarun sojin Najeriya, wato dakarun sojin Amurka, zuwa ƙasar. Hedikwatar, a wata sanarwa da daraktan yaɗa labarai na hedikwatar Manjo Janar Sama'ila Uba ya fitar, ya ce dakarun sojin Amurka 100 sun isa ƙasar. Ya ce zuwan jami'an kuma wani ɓangare ne na tattaunawar da aka yi tsakanin Najeriya da Amurka a hukumance tare da buƙatar haka kamar yadda gwamnatin tarayya ta yi. Jami'an sun sauka a jihar Bauchi, inda za su horas da jami'an sojin Najeriya dabarun tattara bayanan sirri da horo. Sanarwar ta ce zuwan jami'an zai taimaka wa Najeriya wajen magance matsalar tsaro da ake ciki, sannan zai taimaka wajen baiwa jami'an sojin Najeriya dabaru da samun horo da ƙwarewa a ɓangare daban-daban. Ya ƙara da cewa horon da za a bayar za a yi ne ƙarƙashin umarnin gwamnatin tarayya da jami'an tsaron ƙasar. Hedikwatar ta ce har yanzu tana ci gaba da aikin tabbatar da tsaro da wanzar da zaman lafiya a Najeriya, sannan za a ci gaba da bayyana komai a fili tare da sanar da al'umma halin da ake ciki. Masu kallo da sauraro, da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran rana daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir da taimakon Amina Abdulrahman Hassan, ni da na karanto Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu wuni lafiya.